Bayan karɓar takardar shaidar lashe zaɓen shugaban ƙasa, Bola Ahmed Tinubu ya kai wa Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ziyara. Kotu ta tura Alhassan Ado Doguwa zuwa gidan yari. Ku kasance tare da mu a wannan tasha ta Alkhairat TV don jin cikakken wannan rahoto. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha mai albarka, tare da fatan ana jin daɗin kasancewa da mu a wannan tasha mai albarka. Sabon zaɓaɓɓen shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu tare da mataimakinsa Kashim Shettima sun kai ziyara ga shugaban ƙasar Muhammadu Buhari a gidansa da ke Daura ta jihar Katsina. A wani saƙo da babban mai taimakawa shugaban ƙasar kan kafofin sadarwa na zamani Bashir Ahmad ya wallafa a shafinsa na Twitter ya ce zaɓaɓɓen shugaban ƙasar da mataimakinsa na tare ne da wasu gwamnonin APC mai mulki yayin ziyarar. Cikin gwamnonin da suka yi wa sabon shugaban ƙasar rakiya har da gwamnan Kaduna Malam Nasir El-Rufai da gwamnan Jigawa Muhammad Badaru Abubakar da sauran jiga-jigan jam'iyyar. Da asubahin ranar Laraba ne dai Hukumar Zaɓen Najeriya ta ayyana Bola Ahmed Tinubu na jam'iyyar APC a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasar da aka gudanar a ranar Asabar da ta gabata. Wata kotun majistare a jihar Kano ta aike da shugaban masu rinjaye na Majalisar Wakilan Najeriya Alhassan Ado Doguwa zuwa gidan yari bayan gurfanar da shi a gaban kotu. Ana zargin ɗan majalisar da muggan laifuka, ciki har da zargin aikata kisan kai da mallakar makami ba bisa ƙa'ida ba da hannu a kunna wuta a wani gini. An gurfanar da shi tare da wani mutum wanda ake zargin sun haɗa baki wajen aikata kisan kai da tayar da zaune tsaye a ƙaramar hukumar Tudun Wada da ke jihar a ranar Asabar da ta gabata. Alƙalin kotun ya ɗage shari'ar zuwa ranar 7 ga watan Maris domin duba buƙatar yiwuwar bayar da belin ɗan majalisar ko kuma akasin haka. Wannan shi ne ƙarshen rahoton. Ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Alkhairat TV don ci gaba da kawo muku abubuwan da suke faruwa daga sassa daban-daban na kowane ɓangare, tare da fatan wanda yake sabon zuwa wannan tasha bai danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa ba, zai yi ƙoƙarin ya yi hakan don ci gaba da samun shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.